Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da wannan sanarwa ta haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin ƙasar Nijar da kuma gwamnatin ƙasar Burkina Faso game da ƙungiyar G5 Sahel. Gwamnatocin ƙasashen guda biyu da suka ce sun yi nazari mai zurfi a tsanake akan ƙungiyar ta G5 Sahel, musamman yadda take gudanar da ayyukanta da ma sakamakon da ya zuwa yanzu za a iya cewa ta samu. To a jimilce dai gwamnatocin ƙasashen guda biyu suka ce sun ɗau matakin janyewa kwata-kwata daga cikin ƙungiyar ta G5 Sahel, har ma da rundunar haɗin gwiwa da ta kafa domin samar da tsaro a cikin yankin. Kuma wannan mataki da suka ɗauka sun bayyana cewa ya fara aiki ne tun ranar 29 ga watan Nuwamban da ya gabata. Ita dai ƙungiyar ta G5 Sahel an kafa ta ne a cikin watan Disamba na shekara ta 2014, inda ta haɗa ƙasashen Niger, Mali, Burkina Faso, Mauritania da kuma ƙasar Chadi, da zumar waɗannan ƙasashen su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samar da tsaro da kuma ci gaba mai ɗorewa. Sai dai kash, shekaru 9 bayan kafuwarta, har ya zuwa yanzu idan aka yi nazari za a lura da cewa ba ta yi wani abin a zo a gani ba da zai ba ta damar cimma guri ko kuma manufofin da suka sa aka kafa ta. Hasali ma, abin takaici, ta fi amfanin wasu ƙasashe na waje maimakon ƙasashen da aka kafa ta domin su. To dalili kenan gwamnatocin ƙasashen na Nijar da Burkina Faso suka bayyana cewa sun ɗau matakin janyewa kwata-kwata daga cikin wannan ƙungiya ta G5 Sahel, kasancewar zaman ƙasashen na Nijar da Burkina Faso a ciki tamkar bai da wani amfani. Kuma wannan mataki, kamar yadda na bayyana, ya fara aiki tun ranar 29 ga watan Nuwamban da ya gabata. Kamar yadda kuka riga kuka sani, ana ci gaba da samun cece kuce tsakanin gwamnatin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma sai da yawo, biyo bayan juyin mulkin da ya hambara da hukumomin jamhuriya ta bakwai, musamman ma takunkumin da ƙungiyar ta sai da yawo ta sama Nijar na karya tattalin arziki. Tun daga wancan lokacin ne dai har yanzu ake ci gaba da samun takon saƙa tsakanin ɓangarorin guda biyu. To a baya bayan nan Imam Sale na sashen Hausa na BBC a cikin shirin Gane Mana Hanya ya tattauna da Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine akan wannan takaddama.
Na ce a kewaye daga shugaban ƙasar Najeriya akwai wasu ƙwararru waɗanda suke mai da hannun agogo baya. To sai aka waye gari yau ƙarara shi wannan minista ya fi dokan shi. Mun haɗu da shi a can ƙasa mai tsarki, wato a Riyadh, inda na mishi magana cewa ya sha yin irin wannan maganganu bisa kafafun watsa labarai na musamman ma Turai ko Faransa, inda muna ji maganganun wannan ba ma jin daɗin su. Cancanta ba a ce yau ministan ƙasar Najeriya yana irin wannan maganganu. Mu ji daɗin su ba.
Prime Minister, maganar da shi ministan harkokin wajen Najeriya da kuma abin da su ECOWAS ke cewa shine ku ba wa shugaba Bazoum dama ya tafi duk ƙasar da yake so a duniya, ba lallai sai an kawo shi Najeriya ba kamar yadda suke batu, alabashi sai a sasanta a cire muku waɗannan takunkumai da aka kakaba muku. Me zai hana a saki Bazoum ne idan ana so a sasanta?
Ina son saboda Allah da Annabi, kamun a yi zancen shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, a tuna da miliyan 26 mutan Nijar da 'yan uwanmu wanda suke arewacin Najeriya wanda suke wahala akan wannan takunkumi da aka kakaba mu, wannan baya da tushe ko kusa. Su sun wanda suka ɗauki wannan matakan sun sani babu a cikin kundin tsarin shi ECOWAS wato kuduri ɗaya wanda ya ba da izinin a rihe boda, a hana shigowa da magani, a hana shigowa da abinci, a cire wato wutar lantarki. Duk wannan abu ne wanda ya shahi talakawan ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya.
Amma shi yana magana kamar hakan wani martani ne.
Me zai sa ba a tuna da wannan ba?
Yana ganin amma
kuma ina son ka sani. Ina son ka sani a cikin kalamomin shi ya nuna cewa ma ba a yarda ba ma a yi sulhu. Yo sulhu ya yi wanda manya-manyan malaman Najeriya wanda suka yi tawaga sau biyu ko sau uku suka zo nan, Sheikh Bala Lau da duk wasu manyan malamai wanda mu duk a nan ƙasar Nijar ba mu ga wanda suka yi su mutunci. Sarakan Najeriya, sarki musulmi da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalami da duk wasu masu hannu da shuni, duk mutanen arewa wanda suka abin ya sha musu kai. Ai a can Makka da na gaya mishi na ce waɗannan mutane suna ciki, kuma mu a ganin mu waɗannan su ne da su ne ake canza miyau, har muke tsammanin ma an karo samun hanyar da za a bi a fita daga cikin wannan kangi. To kaji irin abubuwan wanda yake ni ina tsammanin ko bai da labari ne ko kuma raɗin kanshi ne.
Allahu alam.
Amma abin da yake magana shine sharaɗin farko da su suka gabatar shine a saki shugaba Bazoum. Ko kuma kuna magana cewa ba ma kwa so a kawo wannan maganar cikin tattaunawa? Sannan hatta takunkuman da kake magana, ai an sa su ne kamar yadda shi ya faɗa, an sa su ne a matsayin martani ga abin da ya faru, ba wai haka kawai ana zaune lafiya aka wayi gari aka kakaba wa jamhuriyar Nijar takunkumi ba, Prime Minister.
Wa ya gaya mishi haka? Wai ina so ka gane su waɗannan mutanen masu daraja, ai muna tattaunawa da su. Kuma muke tsammanin duk yadda za a yi za a zo a ciwo kan wannan matsala da take tsakaninmu. Kuma mu a yanzu zancen da ake fa, mutan Nijar hankalinsu ya tashi akan suna gani wai babbar ƙasar Najeriya yau a ce tsakaninmu ake jin mu. Ka ɗauka hoton da aka yi wannan abun, duk ƙasashen da suke kewaye da mu, ka ɗauki Mali da Burkina Faso, suka yi abu biyu wanda za a zo a gani. Na farko suka ce ba su yarda ba da irin wannan rashin adalci. Na biyu suka ce wannan zancen yaƙi shi da yake yi, ai cikin wasu sanarwa da ya ba da ba ya ce za a kama hari. Ƙasashen guda biyu suka ce ba su yarda ba a zo a kama ƙasar Nijar hari. Wanda suke kewaye da mu, ka ɗauka duk yawancin su ba wanda ya da irin wannan kalamomi da shi da yake fitar da su. Kuma ai inda an ci gaba da yanda ake son waɗannan mutanen da muke magana da su, wallahi tallahi ba abin da zai gagara a tsakankanin mu. To shine nake son a lura a gani, ba ma son tashi hankali tsakaninmu da ƙasar Najeriya da Nijar, duka ɗaya ne. Mu kan nan, mu ni kan na da nake maka magana, muna da toshe da Najeriya. Kuma duka ɗauki mutanen wanda suke cikin gwamnatinmu kashi kusan 90 da wani abu, duk kowa yana da 'yan uwa a Najeriya. Kuma kuma kuna da 'yan uwa a Nijar. Kenan ya cancanta a duba a gani abin da ya shahi talakawa, abin da ya sha musu kai. Kuma wannan abu da aka ɗora ba wani abu ne wanda ake bin gaskiya ba, abu hanya ta gaskiya ba.
Yanzu ku menene matsayinku akan buƙatar da ECOWAS ta gabatar ta cewa a saki shugaba Muhammad Bazoum ya tafi kowace ƙasa da yake so a duniya?
Kai ma na ga alama baka tun tashin farko akwai sharuɗa guda uku da aka ɗora ma ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar fa ba da bulala ba ka tura ta zuwa ECOWAS, a cikin yarda ne da sulhu da komi. To duk da wannan rashin gaskiya da aka yi da rashin adalci da aka mata, aka ce wai za a iya a yi magana da ku sai kun yarda an zamna an yi sulhu an nemi fita. Wannan sharaɗi ne na farko. Ga yana ma zancen mutan Nijeriya so nawa suka zo nan, mu ma mun tura ministoci sun kai huɗu suka tafi can. Kenan wannan sharaɗi an cika shi. Sharaɗi na biyu shine shi tsohon shugaban kasa da kake zancen shi. Ai ECOWAS suka ce ya cancanta tunda kafofin watsa labarai na Faransa suna cewa ba a bashi abinci, an muzanta mishi, bashi lahiya kaza kaza. Suka ce tilas sai a bari in sun zo a je a gan shi. Ni ne ma na raka tsohon shugaban kasa Najeriya mai girma Abdulsalami da shi sarkin musulmi na Sokoto, kai har da shi ma president na ECOWAS. Muka je mu muka same shi a gida, suka ga lafiyar shi lau. Suka tambaye shi ya ce lafiyar shi lau. Sharadi na uku shine mu ba da misali wani lokaci ne za a yi na riƙon ƙwarya. Shi ma muka gaya musu muka ce ba a Nijar an sani ba a taɓa ba lokacin da ya taɓa wuce shekara 3. Kenan duk yadda za a yi 'yan ƙasar Nijar in sun zamna sun canza miyau za su fuddo lokacin da za a yi wannan riƙon ƙwarya a je zaɓe wanda Allah ya sa ya samu a bashi, ba a yi maja-maja ba, ba a yi ba toge a wurin zaɓe. Kenan sharuɗa guda uku ɗaya na bin ɗaya mun cika, muna jira ECOWAS su ɗage wannan takunkumi na rashin gaskiya da na rashin adalci. To kuma sai aka shiga wani zance can daban. A saki tsohon shugaban ƙasa, to shi tsohon shugaban ƙasa a ƙasar shi yake kuma babu abin da zai same shi. Kuma in menene ma 'yan Nijar su ne za su san yadda hanyar da za a bi a ciwo kan wannan matsala.
To ina fahimce ka, Prime Minister, babu batun sakin shi shugaba Bazoum kenan domin ci gaba da tattaunawa.
Kenan kai a ganin ka babu ɗage rashin adalci da ake ma Nijar.
Abin da shi ministan harkokin wajen Najeriya, eh, ai shine nake ƙoƙarin bayar da amsa.
Ina ma tambaya. Ka rabu da zancen ministan harkokin Najeriya, wannan zai kawo matsala tsakanin mutane.
Eh, abin da yake magana shine abin da yake magana shine idan babu maganar sakin shugaba Bazoum to tamkar ku ba ku shirya a samu mafita ba.
Ka rabu da shi wannan. Eh, ina son ka sani duk irin wannan kalamomin da yake tafiyar da su, wallahi tallahi kalamomi ne wanda Faransa take furtawa, shine yake aiki da su. Kawai mu a wurinmu kuma bai cancanta ba a ce ba darajar mutumin Najeriya ba ne ya riƙa bin irin wannan kalamomi. Kuma in kusanci ne ma nike tsammani mun hiku kusanci da su, ba su ba suka rene mu, ba mu makarantotun su muka je. Yau abu ɗaya ne shiga tsakaninmu da su, rishin darajar ta muka ce to su bara mana ƙasar mu su tafiya su. Shi ne wadi wannan matsala wannan. Kuma ku yanzu abin da muke so ka gane kai yanzu, kuma abin da muke so talaka Najeriya su sani, musamman ma mutanen Arewa.
Amma a tattauna.
Muna musu godiya tunda mun ga yadda suka tashi da sarakansu da malamansu da talakawansu da 'yan kasuwarsu suka ce ba su yarda ba. Wannan 'yan Nijar ba su iya su mance haka. Muna musu godiya a bisa haka. To ba ma so ya zamanto wani minista ya fito yana kawo ta ce na ce a ciki. A'a, a yanzu abin da muke so mun duk irin abin da aka ce mun yi mun yi, kuma a yanzu a shirye muke. Kai har ma mun shirya tawaga wa shugaban kasa Janar Tchiani ya ce a ɗauko duk wani wanda aka sani mai daraja a Nijar. Mu je mu Najeriya mu tar da 'yan uwanmu ne mu ce musu to ga abin da ya kawo mu, muna son irin wannan matsala ta samu a ɗauke ta. Muna cikin wannan zaman jiran ne yake fuddo wannan magana. Kaji abin da ake ciki.
Zan sake maka wannan tambaya, shin me yasa ba kwa son sakin shugaba Bazoum ne?
Ni ba wa ka taba ji ya ce bai cewa ba zai saki Bazoum ba. Abin da yake wakana yau a ƙasar Nijar, an sha juyin milki a ƙasar Nijar. Diori Hamani shekara 13 yayi, Tandja Mamadou gidan kaso aka kai shi wajen watan shi 17. Mamman Usman aka ɗauke shi aka sa shi gidan sojina. Yau shi wannan ɗan talikin da kake zancen shi gidan da yake a nan yake a zamne. Kuma lafiyar shi ana kula da ita. Lokacin sakin shi in ya zo za a sake shi. Babu wani wanda zai ce zai kama mutum ya riƙe shakana a kan rishin digi. Kada ku mantawa 'yan ta'adda suke zawa ci shiga ƙasar mu su zo su yi abin da suka dama. Yau Allah ya taimake mu kamar yadda yake faɗi wai an bar sojina sun zo gari sun zama na can 'yan ta'adda suna abin da a wannan ba gaskiya ba ne ba. Yau koko da muke mu kare ƙasar mu, mu kare mutunci 'yan ƙasar mu, muna neman lafiya da zaman lafiya. Wannan in ya samu insha Allahu ummi ne ma zai wakana a ciki. Kuma ka tuna ina son ya zamanto kamun a yi zancen mutum ɗaya a yi zancen mutum miliyan 26 kuma a ɗauki duka mutanen ku na Najeriya yan uwanmu wanda suke arewan Najeriya. Yau su kansu ai muna jin rediyo, muna jin yadda suke cikin wahala a ciki. Wannan ai ba gaskiya ba ne ba. Gara a diba a gani. Kuma ai shugabannin wanda suke cikin ECOWAS ai mun yi magana da su a ƙasa mai tsarki. Dukkan su kowa ya ce yanzu zance kallo ya koma wajen Najeriya. Abin da muke jira yanzu mu gani shi shugaban ƙasar Najeriya Tinubu shi ne yake wakiltar wannan. Muna tsammani za a cikin laciyantaka za a zo a zamna a diba a gani a ɗauki wannan takunkumi da aka zuba ma 'yan Nijar da 'yan Nijeriya su ma suna cikin takunkumi. Takunkumi da aka kakaba mamu. Ai tun tashin farko ba dalilin ba sakin a fita da shi daga ƙasa shi tsohon shugaban ƙasa ne, a'a. Saboda dalilin juyin milki ne da sojina suka yi. Shi ne dalili. To, ashe a zo ana zuwa ana zawa ana ɗaukewa sharaɗuɗɗuka har aka kawo wannan. To kenan in ka lura akwai lauje cikin naɗi.
Me kuke zargi?
A, ai na ma zancen ƙasar da take bayan cikin wannan bayan abubuwan wannan. Tunda su kansu shugabanni da suka ɗauki wannan matakan ai ba dan wannan ba ne, na juyin mulki ne suka faɗi da bakin su suka ce musu yarda ba juyin mulki na sojina. To kuma daga baya yanzu sai aka waye gari kawai sai wannan zancen zai fito. Mu kuma mun san ba wannan ba ne, akwai lauje a cikin naɗi.
Kamar za ka yi ƙarin bayani sosai, wani lauje kuke zargin cewa akwai a cikin naɗin?
A to su wanda suke zancen wannan su za su ba da bayani wata rana, musamman ma su turawan wannan menene yasa suke turawa su ce tilas sai an yi wannan ke a ba da su tafi. Wannan shi dan uwanmu ne, ko ba a taɓa yi ba duk juyin mulki da aka riƙa yi wajen guda shida a ƙasar Nijar a ce a ɗauki mutum a tafi da shi waje. In menene ma a cikin ƙasa muke samun sulhunmu, kuma wallahi ba abin da zai same shi. Ina son a san da haka.
Daga nasu ɓangare ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré ya gana da sabuwar jakadiyar ƙasar Amurka a nan Nijar. Ta je ne ta gabatar da kanta a matsayin wakiliyar gwamnatin ƙasar Amurka a nan Nijar. Kamar yadda kuka riga kuka sani dai, ƙasar ta Amurka na daga cikin mayyan ƙasashe abokan arzikin Nijar da ke dafa mata dangane da harkokin ci gaban tattalin arzikinta da ma jin daɗin rayuwar jama'a talakawa. Mu sake dawowa akan halin da ƙasar ta Nijar ke ciki biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kamar da kuka riga kuka sani dai, an samu takaddama tsakanin ƙungiyar CEDEAO da ita kanta ƙasar Faransa da kuma ƙasar ta Nijar, wanda hakan ba shakka ya jawo cece kuce tun daga wancan lokacin kawo yau. To dangane da wannan magana, wani malami, wani shahararren malami dan Nijar ya yi tsokaci dangane da wannan zance inda ya faɗakar da mutane kamar haka.
Yan uwa, kira na gare mu har yanzu dai, mayyaza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah ya bambance tsakuwa cikin aya, an gane tsakuwa, an gane aya. Kuma Larabawa suke cewa wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi walau la ishti'alu an-naru fi ma jawarat Ma kana yu'rafu tiba arafil udi. Daga cikin abin da zan cewa, in ba da Allah ya sa an ka sa wuta an ka ƙone itace daban-daban ba, da ba a gane wane ne iccen turare ba, ba a gane wanne ne iccen maɗaci ba. Iccen turare in ya ga wuta ƙamshi yake badawa, maɗaci kuma kowa ya sani. To an yi walƙiya mun gane sai da yawo ƙungiya ce ta munafukan Allah, ɗebabban albarka, walakantacci da ba san ciwon kanunsu ba, masu rosa ƙasarsu da kansu da kansu. Kadiba, Niger ƙasa ce tamu, wadda in muna da matsala, matsala ta cikin gida, bai kamata wani gehe ya zo ya nuna muna wai ya hi mu son kanmu ba. Tunda muna da matsala bari ya sa bindiga ya kashe mu, cetonmu na ya kai. Wagga magana ta saba mu hankali. Na biyu, ka ce ka hana muna abinci wai don kana son mu. Abu ne namu na cikin ƙasanmu, bai shahe ku ba. Ai a baya in mutanenmu za su je ƙasashenku a kan iyaka babu walakancin da ba ku yi musu, musamman ma Cote d'Ivoire da saura. Amma sai gashi tsohon kolonga Alassane Dramane Ouattara ya are ya yahe wai shi dai sai ya ga baya gare mu. Allah ya tsine maka albarka Alassane Ouattara. Allah shi amsha mulkin nan gare ka da kai da Tinubu da sauran duk munafukai na ɓoye da na bayyane. 'Yan ƙasanmu, abin da nake kira gare mu, kowace ƙasa cikin Iyomowa da sai da yawo, kun ga dai muna da kuɗaɗe. Sun tauye kuɗaɗen ga sun yi tsammanin Allah bai iya raya mu ko ya riƙa mu mu yi rayuwa, sun mance da wannan don ba su ma san Allah ɗin ba. To Allah ya gwada musu shi ne ya isa, kuma shi yake da iko, kuma shi ke ƙaddarawa. Nijar fa gani nan bari nan ce. Sai Allah ya kai Nijar gaba da izinin Allah, mahma anadal mu'anidun aw kabaral mukabirun. Wai sai da yawo, ku cire takunkumin ga ko ka ku cire. Mu fa ba mu koma baya fa, kusan da wannan. Kira na zuwa ga shugabanmu Abdurrahman Tchiani da 'yan uwan shi sojojin da suke tare masu mulkin ƙasarmu. Wallahi ko muna karewa kar ku koma muna, kar babu zancen a koma baya, sai dai mu yi gaba ko da muna mutuwa. Ah, mai akuya ya bi dare bale mai kura. Ya za mu zo 'yan ƙasanmu, ya kamata mu gane. Sai dai yawo ƙungiyoyi ne na munafukan Allah, ƙungiyoyi ne na baƙin ciki. Ba komi ba ne, Allah ya bayyana ƙasanmu za ta ɗaukaka kuma suna jin baƙin ciki, kuma wallahi sai mun taka su mu wuce. Don haka kira na ga dukkanin 'yan uwanmu 'yan ƙasa, saboda Allah mu yi imani da ƙaddara. Mu musulmi ne. Yunwa dai bata kashe mu ba jiya, ba za ta kashe mu ba yau. Ko da yunwa za ta kashe mu sai mu yi kunya, sai mu yi kuka don a ɗauke muna takunkumi. Wanda sun kasa muna takunkumi, ku bari ku ga yadda Allah da kanshi zai sa musu takunkumi. Me ya amfanin su? Ya za a yi 'yan ƙasa mu zo muna ta zantuka wanda ba su dace ba? Wasu sashen mu suna gayan abab, ku yi hankuri ku ga nan daga ba ƙasan nan sai ta ba kowa shawa. Kuma wallahi wannan mu mun san Qur'ani ya jima da gayin irin haka, kuma mun sha gayi an kiya ne. To kuma wanga aiki ne da Allah ya ga damar ya ɗaukaka ƙasa. Na biyu ga Yahudawan ga Allah ya koran muna su suna ga hita cikin ƙasarmu. Ɗebabban albarka, muna roƙon Allah ya walakanta su duniya lahira ya sa su jahannama. Me ya amfanin su shekara da shekaru ana kashe mana mutane, talauci na yaɗuwa cikin ƙasarmu. In ka ga ɗan shekara 30 sai ka ɗauka baban shi ne ba shi ba ne, saboda tsuha da baƙin ciki da ke damun shi. Yau wata ƙasa ya za a yi 'ya'yan maciya aladu, 'ya'yan masu hitsari da tsaye, 'ya'yan marasa tauhidi da ba su san Allah ba, su za su zo su yi mana tsarin rayuwa? Har a samu wasu cikin mu wai suna ba su goyon bayi. Wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, me za ka yi da shi? Wallahi duk wanda mun ka gana soyayya da makiya Annabi, mun san mu maƙiyinmu ne. Wane uzuri za ka ba mu? Mutanen.